Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙaddarata kashi na huɗu na marubuciya Khaleesat Haiydar. Jidda dai kallon abban nata kawai take, don bai taɓa bata labarin nan ba sai yau. Ta dai sha jin mutane na cewa Hansatu ba babarta ba ce, amma ba ta yarda ba saboda ita ta taso ta gani. Iya sai girgiza kai take tana cewa, Allah mai girma, ashe dai Hansatu ba za ta wanye lafiya da duniya ba. Huhuhu, Allahu akbar. To su iyayen gidan naka suna ina suka bar ka ka wulaƙanta, ka gantale haka? Ai ko ba komai na san sun ci moriyarka ko ba adadi. Lokaci ɗaya hawaye ya kawo idonsa ya ce, Hansatu ce dai ta raba mu. Alhaji Auwal ya bani kuɗi miliyan 2 in kai masa banki. Ban samu zuwa banki a ranar ba saboda ruwan da aka yi, kamar da bakin ƙwarya. Ina tsoron bin hanya da kuɗi haka, sai na dawo gida da kuɗin. Hansatu ta zare 200,000 a ciki, kuɗi ko sama ko ƙasa, saboda Alhaji Auwal ɗin ya ce bai yarda ba bayan na sanar masa ɓatan kuɗin. Da na ga bani da mafita shi ne matar nan ta je har gida ta ci musu matarsa ta je har gida ta ci musu shi ne matar nan ta je har gida ta ci musu mutunci ba na wasa ba. Ba su yi mata komai ba amma shi ne har yau. Kuɗi kuma ya ce ya yafe mun, ya dai amshi sauran kuɗinsa. To kin ji abin da ya faru. Wanda ta je ta yi musu masifa bayan kuma a wajena kuɗi suka ɓata, ita ta sace. Wannan gidan ma da muke ciki ai shi ya siya min wallahi. Yau shekara 7 kenan da ya bar Kaduna suna Abuja da iyalansa. Iya ta yi tagumi ta ce, yau na ga tsinanniyar mata. Dama an ce ita ta talauta ka, da ba haka kake ba, ilai ko ga magana ta fito. Ya ce duk ta bi ta siyar min da filaye na guda biyu da gona ta ɗaya, da wannan gidan kaɗai na tsira. Jidda ta goge hawayen da ke maƙale a idonta, jijjikinta ya sanyi, iya ta ce, insha Allahu za mu ga ƙarshen ta kuwa. Abin da Allah baya bacci, yanzu damuwa ta inda wannan yarinya Jidda za ta samu danginta. To gidan da kakarta ta yi aikatawa ina yake? Ya ce wannan ai sun fi shekara 15 da barin Kaduna. Idan ko ba barin Kaduna suka yi ba, to sun sauya wani gidan ne, ko don zuwa na biyu a kan haka, amma aka sanar min sun tashi. Iya ta ce, abu ya lalace kuwa. Banda haka ai ba za ta rasa ba su labarin kanta da garinsu ba. Kaga da ko su sai su yi ma Jidda hanyar zuwa dangin uwarta, ita ma ta dawo mutum. Amma ina mutum a nan ba dangi? Girgiza kai kawai yayi, iya ta ce, to Allah ya rufa mana asiri. Za ka ci tuwon masarar da miyar kuɓewar in tafi in yi maka yanzu? Jidda ta ce zai ci iya, tun safe bai ci komai ba, sai kunu da ya sha. Miƙewa iya ce ta ce, to bari in je in hura gawayi yanzu ina da komai a gida. Yanzu nan zan gama. To ai mayyar ba wani damuwa da rayuwarsa ta yi ba. Eh, Hansatu ba? Daga haka ta nufi ƙofa, ya bi ta da ido har ta fita. Murya can ƙasa ya ce, ki yi haƙuri kin ji Jidda, wata ran sai labari. Na san ban taɓa cutar wani tsawon rayuwata ba. Ina fatan Allah ya duba hakan, albarkacin hakan kada ya bari ki wulaƙanta. Allah ya yanke miki wannan wahalar da kike ciki cikin gaggawa, ya yi miki abin da ya fi alkhairi a rayuwarki. Ina miki addu'a, Allah ya baki haƙuri da juriya da kau da kai irin na mahaifiyarki, ke ma kin ɗauko. Kar ki ga ana miki abubuwa ina shiru Jidda. Har gobe ba ni da kamar ki a duniya. Jidda, tun bayan rasuwar mahaifinki ban yi shiru akan batun aurenki da wannan takadarin yaron da take ba. Dan har yanzu ban furta komai ba, hakan ba yana nufin na aminta da auren ba ne. Idan an yi duniya domin manzon Allah, za ki auri mijin da zai kula da ke, ya yi miki abubuwan da muka kasa miki. Za ki auri wanda zai riƙe ki bisa gaskiya, wanda zai yanke miki wannan wahalar da kike ciki insha Allah. Hawaye shiga sako mata, ta kasa ce ma abban nata komai, amma ta ji hankalinta ya kwanta sosai. Da ƙyar ya ci gaba, insha Allah wannan takadarin ba mijinki ba ne Jidda. Ta gyaɗa masa kai tana gyara masa kwanciyar kansa, ya lumshe ido ya ce, tashi ki je ki yi wanke-wanken da ta sa ki, kar ta dawo kin ji. Ta goge idonta cikin sanyin murya ta ce, to abbana, Allah ya baka lafiya. Ya ce amin Jidda. Miƙewa ta tafi gun uban kwanukan da Hansai ta tila a bakin kwararo.
Sai bi sai fareti suke a kai. Saboda yawan kwanukan sai kusan la'asar ta gama, ta miƙe ta ɗau buta ta zuba ruwa jin ana kiran sallah. Ta ajiye inda abanta ke alwala, ta koma kusa da shi ta durƙusa ta ce, "Abba, ka daure ka tashi ka yi alwala." Jin ya yi shiru ta kai hannu jikinsa ta ce, "Abba, la'asar ya yi." Hannunsa ta ga ya zamo ƙasa daga jikinsa, ta kamo hannun ta ce, "Abba." Shiru, bai amsa ba. Komin bacci ko rashin lafiya shi ba mai nauyin bacci ba ne. Hakan ya sa ta sake kiransa, nan ma shiru. Jijjiga shi ta yi ta ga ɗaya hannun ma ya zame, ba ta san lokacin da ta ƙwala wani ihu da ƙarfi ba. Kankace me mutane suka shigo gidan da sauri, jikinta na rawa ta ce, "Ku taimake ni, Abbana ya ƙi tashi."
Wani maƙocinsa wanda shi ya fara shigowa, ya kai hannu jikinsa lokaci ɗaya ya saki salati ya ce, "Isuwa ai rai ya yi halinsa." Daga wannan Jidda bata sake jin komai ba, ta dai buɗe ido ta ganta a kwance saman tabarma, dare ya yi ga mutane cike tsakar gidan. Bayan kwana 3, Jidda na zaune a tsakar gidan da idonta da ya yi bulu-bulu, ga wani rama da ta yi, da har sannan bata iya cin komai ba. An sai faman yanka awara take tana cewa, "Ke dai aka ma mutuwa, idan ba munafurci ba, ita Bibalo ba ubanta ne ya rasu ba hala, munafuka kawai, mai neman suna. Kin taso kin fita da kayan awara a bakin titi ko sai na taso na nakaɗa miki shegen duka. Idan ba mu yi awara ba yau ubanki za mu kwakulo a kabari mu ci." Hawaye kawai Jidda take, ta miƙe ta ɗau kaskon awara da kuma kwal ɗin da wasu ƙananan kayan ta fita zuwa bakin titi. An sai ta ce, "Ni wallahi idan ba bin sa kabarin kika yi ba, ban san kina yi ba. Bayan mutuwa da yayi ya bar ni da wahalar yi maki kayan aure, duk da dai katifa da robobin kicin kaɗai Allah zai hore min in miki. To in ce mai wannan wahalar da ya bar ni da shi. Ina ta sintirin zuwa gidan Saudi zaman makoki, miji ya rasu ashe ni ma nawa na kan hanya, zai tafi ya barin da wahala. To banda dai dama ya gaji da duniyar, daga tashin hawan jini sai mutuwa, Allah na tuba dai. Shi dai ya ji da munafurcinsa kawai, dama ya gaji da duniyar ne. To ba dai ya mutum ba, ai shi kenan. Yanzu ga aurenki da ke karatowa ya gudu ya bar ni da wahala." A haka Jidda ta dawo ta same ta tana kumfar baki, ta ɗau roba auren ta fita, har sannan Jidda ta ki dawowa daidai. Gani take kamar mafarki take za ta farka ta ga abbanta bai rasu ba. Har yau da aka yi uku abincin kirki ta kasa ci, don ma iya na tsare ta sai ta sha kunu. Banda tsine ma Hansai babu abin da 'yan unguwa ke yi ganin Jidda a bakin titi tana tuya. Daga mutuwar miji da kwana 3 har ta ci gaba da aurarta, wannan wani irin zuciya gare ta. Yawanci duk Jidda ake tausayi, don shi kenan ta zama mareniya gaba da baya yanzu.
Abu Turab na kallon Ramla da ke yanka ma Umma kayan itace. Umma ta ci abinci kuwa? Ramla ta ce a'a, bata wani ci ba. Amma Anti Zainab ta je gida za ta yi mata tuwo yanzu. Ummi da ke zaune kan farin kujera a ward ɗin ta ce, ga farfesun hanta ma da na yi mata bata ci ba. Abu Turab ya kalli Umma da ke kwance da drip a hannunta ya ce, "Umma, ko a siyo miki awara?" Ta ɗan yi shiru kafin hankali ta ce, "To Allah ya sa in iya ci. Ba na jin daɗin komai a bakina." Ummi ta ce, "To wannan ai dole ne Ramla. Kawai daurewa za ki ki ci ko kaɗan, sai ki ji jikin naki ya miki ƙwari." Abu Turab ya ce, "To bari in je in siyo miki yanzu." Daga haka ya fita a hankali yake driving ɗin har ya ƙarasa hayi. Daidai U-turn ɗin wajen ne ya juya ya nemi wajen yin fakin. Yana kallon ta ta gilas ɗin motar, kanta a ƙasa, tana juya awara cikin man kasko a hankali. Ya sauke gilas ɗin motar ya ce, "Ki bani awara na 500." Ɗago kai ta tana kallon shi, kallon idanuwanta da suka kumbura yayi. Bata ce komai ba, ta saka masa awara yadda ya ce, sannan ta miƙe ta isa gun motar tana miƙa masa ledar. Bai amsa ba ya ce, "Kukan me kike yi haka?" Ta sauke idonta lokaci ɗaya, zuciyarta ya yi mata rauni, wasu sabbin hawaye ne suka cika idonta. Da mamaki yake kallonta. Bata san lokacin da ta fashe da kuka sosai ba ta ce, "Abbana ne ya rasu." Daga nan kuma kamar wacce aka tunzura ta jingina da motar ta dinga rera masa kuka a hankali. A hankali ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Kuka kawai take abin tausayi. Ya sauke wani boyayyen ajiyar zuciya ya buɗe motar ya sako ya zagayo ya ce, "Yaushe ya rasu?" Cikin kuka sosai ta ce, "Yau aka yi uku." Da mamaki ya ce, "Shi ne kika fito suya wannan abin?" Cikin rauni ta ce, "Babanmu ce ta ce sai na fito." Ɗauke kansa ya yi, can ya ce, "Auren na nawa ne gaba ɗaya?" Ta juya ta kalli roba auren cikin shashsheka ta ce, "Wai na 5,000 ta ce min."
Ya girgiza kai bai ce komai ba, can ya juya ya buɗe motarsa. Kuɗin da ya ciro za a kawo masa gilas na idonsa da ya oda online ya ɗauko a motar. Kamar wanda ya tuna wani abu ya fasa fito da kuɗin a haka. Sai da ya saka a wani leda turare sannan ya juyo yana kallon ta. Har sannan kuka take sosai. Ya mika mata leda kuɗin ya ce gashi ki kai mata ki ce an ce kada ki sake fitowa sai an kwana biyu. Kallon leda ta dinga yi da ya mata dishi-dishi saboda hawayen idonta, ya kamo hannunta ya mika mata leda. Ya amshi leda awara ya saka a mota ya ce Allah ya gafarta masa. Daga haka ya zaga ya shiga mota ya tada ya bar wajen. Share hawayen idonta ta yi ta leƙa don ta ga 500 sababbi fal a rafi. Sosai gabanta ya faɗi ta kasa kwakwaran motsi. Wani almajiri ne ya ce awara kina ƙonewa, da sauri ta juya ta sauke awarar ta zauna. Zuciyarta na bugawa da ƙarfi, murya Hansai ta ji a bayanta. Hansai ta ajiye botikin wani awarar tana cewa ta 500 ce wannan. Gaba ɗaya ya kama 5,500. Ganin awara ya ƙone mai za ta yi, tsit tana zara idanu ta tsaya. Lokaci ɗaya ta saki salati da ƙarfi ta ce na shiga uku. Awara kika ƙona min Jidda? A mugun tsorace Jidda ta miƙa mata leda kuɗin ta ce babarmu wallahi wani ne ya zo ya kawo min wannan. Wayin kai miki kar mu sake fitowa sai bayan kwana biyu. Hansai ta karɓi leda tana duba cikin sauri. Zaro ido ta tana kallon tilin kuɗin da ke cikin ledar. Lokaci ɗaya ta dinga bin anguwa da kallo. Murya can ƙasa ta ce daga ina yake? Jidda ta buɗe hannu har sannan ƙirjinta na rawa ta ce wallahi ban sani ba. Hansai ta ce ɗauko jarkan man da roba auren mu wuce gida ai ya ƙare ma. A haka Jidda ta kwashi kayan auren ta bi bayan Hansai da ke tafiya da sauri da sauri. A bakin ƙofar ɗakin Hansai Jidda ma ta makale tana kallon ta tana ta faman ƙirga kuɗin. Duk ta haɗa zufa. Har ta gama ƙirgar kuɗin ta zaro ido ta ce 100,000 a wannan marar ni Hansatu, Allah ya yi ma bawan nan albarka. Yanda ya taimaki marayu Allah ya taimake shi haka shi ma. Kai a duniyar nan ma dai zaman wasu toshe hanyar alkhairi kawai yake. Banda haka daga rasuwar Iso kamar daga sama Allah ya jefo bawan Allah ya ba mu 100,000 cif cif. Yaushe rabon da in ga 20,000 da ido na ni Hansatu. Jidda ta yi ta sunkuyar da kanta zuciyarta na mata zafi bata ci komai ba. Hansai ta ce maza ki sa ruwa ki wanka ke ma ko kya ji daɗin jikinki. Kin ga dai mutuwan nan alkhairi ne gare mu. Sai kika Allah ya ta buɗe mana hanyoyi iri-iri. A ni dai wallahi gwara da ya ba mu hanya mu san me muke ciki a duniyar. To da ya baki kuɗin sai ya ce miki me? Cikin sanyin murya ya ce karin sake fitowa sai bayan kwana biyu. Hansai ta fashe da kuka ta ce to dama banda talauci me zai sa mijina ya mutu in fara aure a ranar da aka yi sadaka uku, ai sai dai talaucin dama. Ta ƙara rushewa da kuka tana matsar kwalla da bakin zaninta. Juyawa Jidda ta yi a hankali ta bar bakin ƙofar tana daɗa jin mutuwar mahaifinta kamar a mafarki, wanda hakan ya sa hawaye kawowa idonta. Alhaji Usman ne zaune a falonsa tare da Hajiya Hauwa. Ya ajiye wayar hannunsa ya ce, to ke ya kika ga madam? Ummi ta ce, a ni dai tana so babu wani matsala daga gare ni, sai yanda ka ce. Ya jinjina kai ya ce, to shi Ahmad ɗin ne ya ce yana son ta? Ummi ta murmushi ta ce, to wannan kuma gaskiya ba zan ce ba Alhaji. Abu ya ce, to sai na fara magana da shi Ahmad ɗin da Ramla. Dan ke da ƙanwar nan taki na lura kanku kaɗai kuka sani. Yana murmushi ya ƙare maganar, ta ‘yar dariya ta ce, a'a ai ba za a yi musu dole ba. Ya ce to Allah ya yi mana zaɓi mafi alkhairi, ta amsa da amin. Bayan sati ɗaya aka saka ranar bikin Ahmad da Ramla, wanda za a yi bayan wata 3. Abu Turab na gidansa na Abuja tare da Ahmad da shigowarsa kenan. Banda kamshi babu abin da ke tashi a gidan. Ko'ina a gyare yake a nutse, kai ka ce da mace a cikin gidan. Ahmad ya fito daga kicin riƙe da kofin kofi, yana juyawa da cokali ya ce, matar gidan bata iso ba har yanzu kenan? Wani kallo Abu Turab ya jefa masa. Ahmad ya yi wani dariya ya ce, ka gama yaudarar 'yan mutane daga ƙarshe ka samu 'yar shekara 16 ka aura abinka. Abu Turab ya ce, sai in ce na auri me, ashe za ka sha mamaki kenan idan ka ga na auri Anisa. Ahmad ya ce gaskiya, dan ban taɓa sawa a rai cewar za ka auri Anisan nan ba. Ku dai gama holewar ku ta yi auren ta kai ma kai naka. Abu Turab bai ce masa komai bai mai da hankalinsa kan TV da ke aiki. Ahmad ya nemi kujera ya zauna ya ce, to in har gaske son ta kake, Da aure ka yi magana mana a saka mana rana gaba ɗaya da naka. Abu Turab tuntuni ya gaji da magana ya ce, ba kai za ka gaya min abin da zan yi da rayuwata ba malam. Dariya Ahmad ya ce ƙwarai kuwa, dama kuwa kamar lamari kamar wannan ba. Tsaki Abu Turab ya miƙe wayarsa ya wuce da ita ɗaki ya bar masa falon. Ahmad na gama shan kofi ɗin ya miƙe ya bi shi zuwa ɗakin. Zaune ya same shi da wayarsa yana magana alamar bidiyo call yake. Abu Turab ya kalle shi sannan ya ce, to gashi nan ya shigo sai ku gaisa. Ahmad ya ce waye? Abu Turab ya miƙa masa wayar. Amsa yana kallon sikirin ɗin suna haɗa ido ya buɗe baki ya ce, a mutanen Egypt. Mutanen Egypt ne dama? Bai rufe baki ba ta ce waye wannan? Dariya yana kallon uban gilas da ta saka a ido, fuskar ta duk ya cika sikirin ɗin wayar ya ce, to gilas ɗin kuma da kika maka haka? Waye ara miki? Jiya yi tana cewa Farida zo ki mayar min da fuskar Aliyu dan Allah. Kamar ya shiga wani ƙirar fuska wanne kike gani? Wata 'yar budurwa ce ta leƙo wayar ta zaro ido ta ce, La Hajji ai yayan Ahmad ne. Wacce ta kira da Hajji ta ce, ka ji wani zance, to ni ina ruwana da shi da za a sako min fuskarsa, ki mayar min da fuskar Aliyu na ci, idan kuma ba zai yiwu ba, ki kashe kawai. Waye kuma wani Ahmad? Ni na san shi? Ni na ma san shi? A ina na san shi? Ahmad da ke dariya ya ce ni ma ai ba sanin ki ne ba, kawai miƙo min wayar akai. Hajja ta saki wayar ya faɗi ta ce, ni dai na shiga uku. A gaskiya wannan ai wulaƙanci ne da cin fuska. Ya zan dinga magana da Aliyu fuskar wani ƙato ya fito. Wayar taki ce ta lalace ko wa'adin da aka ɗibar mata na magana da Aliyu ne ya ƙare. Aka sako min fuskar wani can? Farida ta marasa abin cewa sai dariya take. Ahmad ya katse wayar ya jefa gefen Abu Turab shi ma yana dariya. Abu Turab ya yi murmushi ya ce yanzu fa take tambayar ka, shi ne ka shigo na baka fa. Iya ce tsaye a kan Jidda da ke ta kuka kamar an aiko ta. A fusace ta ce, to me amfanin wannan shegen kukan da kike ne wai? Na ce ki haɗo tsummo karan ki in sa ki a mota tunda da kuɗinki a hannuna ki tafi Legas wajen Salama kawai. Jidda na kuka ta ce to iya idan Iliyan ya haɗu da ni a Legas ɗin fa. Shi ma fa a can yake aiki ai. Iya ta ce Legas ɗin dai bai fi Najeriya girma ba aka ce miki? Ta ina zai ganki gari mai girma haka? Shiru Jidda tai tana kallon ta wasu hawaye na sauka a fuskar ta iya ta ce ni dai ba ruwana ina ƙoƙarin ganin na rufa miki asiri ka aura miki ta ƙadari kina min gardama. Hakkin maƙotaka fa nake son in fita banda haka me na haɗa da ke Jidda? Sannan ni mutum ce ta ƙarshe da Allah ya ba ikon na yi hirar ƙarshe da mahaifinki kafin ya mutu. To sai in zuba ido ki ta gayyara? A ƙullace ni duk inda ya ƙullace ni duk inda yake a can? Jidda ta sauke idonta da ke zubar hawaye zuciyarta ya rauni. Iya ta ce, a to babu ruwana wallahi. Ba dai gobe za ta tafi kasuwar tasha siyo kayan sana'arta ba, sai ki shirya tana fita in kai ki tasha kawai. Ko da tirela ne sai ki bi zuwa Legas ɗin. Amma idan ba haka ba, ba shakka rayuwarki ta lalace idan aka aura miki Iliyasu. Yana kaiwa nan ta tafi guntuwanta da ke kan murhu tana cewa na fita haƙƙinki duk da ba dangin iya ba na baba amma haƙƙin maƙotaka fa. Jidda dai gaba ɗaya jikinta ya yi sanyi. Ta yi ƙanƙanta a ce da wannan shekarun nata. Hakan ya sa ta ji gwara dai ta gudun dan gashi har an zo an sa mata rana wata ɗaya da dai da Iliyasun dai a yau. Anti ce take kallon Nafisa cike da faɗa ta ce, tashi ki fita ki bani waje. Ba musu Nafisa ta miƙe ta fita kamar za ta yi kuka. Anti ta duba Abu Turab da ke ɗakin yana kallon ta ta ce, wallahi baka gan shi ba kaftin, ni dai ban taɓa ganin haka ba. Banda yarinta da dolanci ne me za ta yi da shi don Allah? Abu Turab na cin tufa ɗin hannunsa ya ce, me da shi wai anti? Cike da takaici anti ta ce, dan dai da yamma ya kawo. Dan dai da yamma ka dawo jiya ne da ka gane ma idonka. Ya ce a'a ni a garin nan ma na yi sallar Juma'a. Private jet fa muka biyo daga Kano. 12:30 ina Kaduna. Ta ce to a ina ka tsaya sai bayan sallar la'asar ka dawo gida? Ya ce muna tare da wasu abokananmu. Anti ta ce shi yasa ai da ka gan shi ai. Muna zaune fa jiya da safe kamar abin arziki ta ce mana wai Salis zai zo bayan an sako Juma'a mu gaisa. Na zata abin arziki ne har da sa masu aiki su taya ta da yi masa snacks iri-iri waya sheganta lalle za ta kawo mana.
Abu Turab da ke kallonta ya ce, "To me shi da baki faɗa min ba har yanzu?" Ta ce, "To kaga kaftin, tun daga bakin titi da ƙafa ya tako har nan, ashe ko motar ma ba shi da shi. Sai ka ga wani yakunannen yadin da ya sa babu gugar arziki. Kana ganin shi da ya kaga 'ya'yan yaku bayi. Ni ko a raina na ce, ko ina wannan yarinyar ta samo mutumin nan haka? Ni wallahi a bakin stairs na tsaya amsa gaisuwarsa, ban yadda na ƙaraso falon ba." Abu Turab ya yi murmushi ya kai apple ɗin bakinsa. Wani sana'a yake yi? Wani kallo ta jefa masa ta ce, "Sana'a wake ta wani sana'arsa banda abinka? Ko ka mance da wannan faɗin ne gaba ɗaya? Ai ko da yaushe shigar mutum shi yake nuna waye shi." Abu Turab ya gyaɗa kai bai ce komai ba. Ta ce, "Wallahi na sake ganin ta tare da shi. Allah sai na ji mata ciwo, kowa ma ya huta." Ita kuwa Ummi da ta ɓera ɓari sai wani nan nan take da shi. Tarba fa yadda ka san mutumin arziki haka ta yi ma yaran nan. Ni ko kunya kamar natse wallahi. Salim kuma inda ya burge ni ko kallonsa bai yi ba da ya shigo falon, kawai ya yi wucewarsa ɗaki. Abu Turab ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "To Allah ya kyauta." Ta ce, "Amin. Sai ka kira ta ka yi mata magana ta hankali, maybe ta ji ka. Ba ni za ta kwaso mu abun kunya ba." Miƙewa ya ta yi saurin cewa, "Kaftin, ban kai ka ka je ka ga filin da na siya ba ai." Ya ce, "Zuwa gobe insha Allah." Ta ce, "Lahadi za ka koma aikin?" Ya ce, "Idan Allah ya yarda." Ta ce, "Wancan satin ka sa na yi maka drink na tsamiya baka da ba." Ya shafa kansa ya ce, "Wallahi daga matuƙin jirgin ne daga Lagos zuwa Port Harcourt bai ji daɗi ba, shine ni ne wannan aikin. Wannan satin ma ba shi da niyyar dawowa saboda ni gaba ɗaya ayyukan ma sun ishe ni. Ga shi ko ka zo Kaduna ma ba wani hutawa kake ba tunda ba zama kake a gida ba." Ya murmushi kawai ta ce, Sai ka ji an sa ranar Ahmad da Ramlatu ko?" Ya ce, "So eh, Abba ya gaya min." Ta ce, "Ato bai fi mata ba, ‘yar uwarta ta tsaya ya kula da ita, ba 'yan garin nan ba. Ahmad ai ɗan gayu ne, ɗan boko, ga hankali ga nutsuwa. Duk da dai ni ba wani shiri muke da shi ba. Bayan haka ai auren zumunci ne, amma ai gwara hakan. Nafisa ma ta ce min ai ta san tsohuwar budurwarsa Maryam, islamiyyarsu ɗaya kafin ta canja islamiyya." Abu Turab ya nufi ƙofa ya ce, "To Allah ya kyauta." Ta ce, "Bayan an gama da na Ramla sai a da naka da Anisa ko?" Murmushi ya ce, "Allah ya kai mu lokacin." Daga haka yi mata sallama ya fita yana duba agogon hannunsa. Kira ne ya shigo wayarsa ya duba ganin Anisa ya ɗaga kai ya kunne ya ce, "Kar ki gaya min da kin sauka." Ta ce, "Wayyo Allah, ni ma kar da ka gaya min baka fito ba kaftin." Ya ware manyan idanuwansa ya ce, "Ban daɗe da shigowa gida ba, amma cikin 'yan mintuna dai zan ƙaraso. Ki yi haƙuri." Bai jira me za ta ce masa ba ya katse wayar ya fita ya hau motarsa. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Efx nake ce muku fi salam, mu kwana lafiya.